Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa fitacciyar jarumar shirya wannan ƙananun bidiyon nan na dandalin TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya, matashiyar da ta shahara wajen wallafa ƙananun bidiyo a shafukan TikTok, ta fara aiki da hukuncin kotun shari'ar Musulunci ta yanke mata, wacce ta ce za ta ɗauki tsawon kwanaki makonni 3 tana sharar masallaci. Kamar dai yadda kuke gani nan dai harabar wata makaranta ce inda aka aike da Murja Ibrahim Kunya domin fara aikin shara. Murja Ibrahim Kunya ta je wannan waje domin fara aiki kamar yacce kotu ta umarce ta. Mutane da yawa ne dai suka yi wa jarumar kyakkyawan zato tare da fatan shiriya, inda a cikin wallafar da wani matashi ya yi a shafinsa na sada zumuntar Facebook, matashin mai suna Abdulsamad Ishaq yake cewa, kai jama'a, rayuwa babu tabbas, wallahi har ga Allah wannan baiwar Allah ina mata fatan gamawa da duniya lafiya. Ina ganin hotunanta na ji jikina ya yi la'asar har ta bani tausayi, a cewarsa. Babu shakka muna da yaƙinin wannan hukunci da kotu ta yi kan Murja Ibrahim shi zai zama silar shiryuwarta a rayuwa, kuma ina fatan hakan ya zama darasi ga masu kwaikwayo ko son abin da take yi. Babu burgewa a rayuwar nan a ce ka zama ɗan iska, wallahi ko da an nuna maka soyayya don iskanci da rashin kunyar da kake yi, muddin aka zo taron masu daraja ko gayyatar ka ma ba za a yi ba, ko an gayyace ka kunya ba za ta bar ka ka je ba, in dai ka je kuwa za ka jiye wa kunnenka abin da ba ka so. Allah ka sa mu gama lafiya. Murja dai ta fara ɗaukar hanyar shiryuwa, Allah ya sa mai shiryuwa ce, Allah ya shirye ta. Shi da aka ce masallaci zai riƙa.